Tana faɗa ta shiga ƙoƙarin gyara wutar da ta hura domin ba ta son wata magana ta sake shiga tsakaninsu, don kukanta a wuya yake, in kuwa ta fiye magana komai zai iya faruwa. Tana jin takunsa har ya fice, sannan ta saki ajiyar zuciya, jikinta cikin hali na sanyi ta jashi domin komawa wajen mahaifiyarta. Tunaninnika birjik cikin ranta. Ah, ashe dai ba haihuwar guzuma aka yi ba. Gwaggo Marka da ke tsaye tun ɗazu tana ƙare musu kallo da yatsune yatsinen fuska ta faɗi haka lokacin da Mariya ke ƙoƙarin shiga ɗaki. Bata fahimci inda maganar ta dosa ba, amma dai ta sakawa ranta cin fuska aka yi mata. Gyaɗa kai kawai ta yi, ta kalle ta na 'yan sakanni ta ɗauke kanta. Munafuka, ni kike kallo haka mara kunya, 'yar masu baƙin hali? Kalle ni da kyau, ba dai zagi na zaki ba, don wallahi kika zage ni sai na dake ki dukan shan gishiri. Da sauri ta faɗa cikin ɗakin don ba za ta iya jurar sauraron maganganun Marka ba. Ranta ya yi matuƙar faci, amma bata bari hakan ya yi tasiri a fuskarta ba. Ta bar wa zuciyarta baƙin cikinta, ɗauke da sallama ta shiga cikin ɗakin. Har yanzu Habiba na nan yadda take. Can gefe kuma Nurse ce rungume da jariri take ta fama da ke ta faman rusar kuka. Tausayi da jin ƙai duk ya gama jikinta. Jingina ta yi da bango tana aje numfashi, idanuwanta kan mahaifiyarta. Abubuwa da yawa suna yi mata yawo a kai, amma ta rasa matsayar da za ta ajiye tunaninta. Komai ya cakuɗe mata, ya cunkushe mata, ya cunkushe mata, ta kasa gane lamarin da ke faruwa gabanta. Gabanta na faɗuwa sosai da sosai, wanda ta haƙiƙance akwai abin rashin natsuwa da yake shawagi cikin duniyarsa a yanzu. Dubanta take yi cikin rashin abin yi, komai ya kwance mata, labbanta sai rawa suke yi, alamun tana son cewa wani abu amma ta kasa. Haka hawaye sai ambaliya suke yi, zuciyarta na tuƙuƙi, ba abin da take sai shawagi a kanta illa ba abin da ke shawagi a kanta illa rayuwar da take ganin tana tunkaro su, wacce ta haƙiƙance ba tabbaci kayan kwanciyar hankali a cikinta sai wani nufi na Allah. Gafaran ku dai masu jego. Muryar Gwaggo Marka ta karaɗe cikin ɗakin. Ba wanda ya dube ta tsakaninsu har ta gama shan sharafinta, sannan ta koma tsakar ɗakin ta samu waje ta aje ƙugunta tana mai duban Habiba wacce take rakuɓe waje guda. Ta juya wajen nas da ke ta faman jijjiga jaririn, ta shiga yashe baki kamar gaske. Kai, masha Allah, miƙo min shi na gan shi, ta faɗi tana mai turawa nas hannunta da ta bata jaririn. Ba musu ta miƙa mata, ita ma tana faman yashe baki, amma bai kai zuci ba, tunani ne yake mata shawagi cikin kai akan Gwaggo Marka, don bata yi tsammanin akwai wata mace a gidan ba, tunaninta kawai su Mariya ne. Gyaɗa kai ta yi gami da aje tunanin gefe, ta shiga ƙoƙarin miƙewa tana mai duban Habiba. Ni bari na koma bakin aiki tunda baba ta iso ko, ta faɗi kamar mai son ta ji wani magana daga wajen Habiba, amma kamar an ajiye dutse ko motsi, sai Gwaggo Marka ce ta magantu. A ya haka kuma, na ɗauka ke ce mai zaman wanka. Cikin rashin fahimta nas ta shiga dubanta tana mai gyaɗa kai, tunaninta na ɗazu yana ƙoƙarin rugujewa akan Gwaggo Marka. A tunaninta a gidan take zaune, ashe ba haka ba ne, barka ta zo yi. Gyaɗa kai ta sake yi sannan ta nisa. A'a, ba ni bace, ni ma'aikaciyar asibiti ce. Kau da kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hakan da nurse ta gani ya sanya ta isa kusa da Habiba, ta dafa kafaɗarta tana mai faman rausayar da kai. Tausayinta sai ƙara tsargar mata yake. Tsayin mintuna ɗaya ta ɗauka sannan ta fara ƙoƙarin barin ɗakin. Bakinta na yi musu fatan alheri. Bayan fitar nurse, Gwaggo Marka ta numfasa tana mai duban Habiba domin zuciyarta sai faman tsegumi take mata akan yanayin da ta ganta a ciki. Na ganta cikin wani yanayi, mai ke faruwa? Ta faɗi tana mai kallon Mariya. Ita ma Mariyar ita take kallo cikin rashin abin cewa. Numfashi take aje a hankali. Numfashi ta aje a hankali, zuciyarta na faman harbawa kamar za ta faso ƙirji ta fito. Da ke fa nake, kika yi mini banza, komai halin kurmantaka kuke ne yau ke da uwar taki? Ni ma ban sani ba. Cikin ci da zuci ta furta haka tana faman jingina kanta da bangon ɗakin domin wani iri take ji duniyar ta na yi mata. Domin wani iri take ji duniyar ta na yi mata, sai shawagi kanta ke yi kamar wata waina cikin tanda. Kamar ya baki sani ba, ni fa munafurci ne bana so, kin ji ko? Zuciyarta ta fara gajiya da lamarin Gwaggo Marka. Gaji take yi, muryarta na yi mata shawagi kamar za ta tarwatsa mata kwanya. Cikin gajiya ta miƙe ta fice daga cikin ɗakin. Hakan Da Gwaggo Marka ta gani ya sanya ta saki tsaki gami da kwaɓafa. Kin shiga uku da baƙin halinki. Kin shiga uku da baƙin halinki. Ta juya tana kallon Habiba. Sosai da sosai take kallon ta. Tana son gano wani abu da ke ɓoye, amma har ta gama hangenta ba ta hango komai ba. Sai halin shiri da ta tsinta wanda ta rasa dalilinsa. Gyaɗa kai ta yi gami da ajiye jariri kusa da Habiba, ta miƙe tana gyara ɗaurin zaninta. Sai da ta ƙarewa ɗakin kallo sannan ta fice. Mariya durƙushe bakin murhu sai faman ƙoƙari take domin ganin ruwan da ta ɗaura ya yi zafi. Ko da bai tafasa ba ta san hakan ya fi babu. Haka ta ci gaba da gyara wutar har zuwa wani lokaci, cikin ikon Allah ruwan ya tausa sosai da sosai. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin Gwaggo Marka. Gabanta na bugu domin ta rigaya ta san da ƙyar ta samu komai a daɗin rai a wajenta. Ruwan ya tafasa, da ƙyar ta furta hakan yanayi na rashin abin da za ta ji daga bakin Gwaggo Marka. Ilai kuwa magana ta caɓa mata, ni meye nawa a ciki? Na ɗauka tun da kika iya dafa ruwan wankan jego, ai za ki iya wankan ma. Maganar ta yi mata ƙuna a rai, amma ba ta nuna haka a zahiri ba. Sai ta shiga sakin murmushin yaƙe tana faman gyaɗa kai. Gwaggo kenan, ba wai na yi gaban kaina ba ne, kawai gani na yi hakan ma rage wani aiki ne. Ni dai roƙona ki taimaka ki yi mata wankan. Ta ƙarashe cikin taushin murya mai cike da rarrashi. Dubanta take yi sosai tana jin maganganun da take faɗi. Ta juyar da kallonta zuwa ga Hafsatu da ke yashe bisa gado tana faman kallon su. Amma dai don Allah Gwaggo ki taimaka. Mariya ta yi saurin tare ta tana mai haɗa hannayenta waje guda alamun roƙo. Idanuwanta tsaf a kanta tana faman juya su kamar mai son fashewa da kuka. Ba wanda ya sake yin magana a tsakanin su tsawon minti 3, sannan Gwaggo Marka ta miƙe ta fice daga cikin ɗakin. Mariya na biye da ita har wajen murhun suka isa, ta duba ruwan sai faman tafasa yake yi. Ta juya ta dubi Mariya. Ni dai ba zan iya kwashe wannan tafasasshen ruwan ba tsakani har ga Allah, don ba zan babbaka kaina ba. Gyaɗa kai Mariya ta yi kafin ta nisa. Bari in kwashe, ni zan iya, ta faɗi cikin murya mai ɗauke da rawa sosai. Cikin ƙarfin hali zuwa ta yi wajen ɗakin ummanta, wani babban daro ta ɗauko wanda suke wanki da shi. Ta girke gindin murhun, sannan ta buɗe tukunyar ta saka kofin da ta ɗauko, ta shiga kwashewa tana zubawa cikin daron. A hankali duk da ruwan na fallatsar mata a jiki, amma hakan bai hana ta daurewa ba, ta ci gaba da abin da take yi sai da ta ga ta zuba sosai kwatankwacin yadda za ta iya ɗauka, sannan ta kinkima ta yi hanyar ban ɗakin su wanda ke zagaye da langa-langa, ta aje ta fito. Nan ta ci gaba da kwashe ruwan a wani bokiti tana kaiwa tana zubawa har sai da ta cika, sannan ta tsagaita ta dubi Gwaggo Marka da ke tsaye tun ɗazu tana kallon abin da take yi. Na kwashe, to yanzu ya za a yi kenan maganar ganyen wanka? Shiru Mariya ta yi. Shaf ta mance da ganyen wanka da ake amfani da shi, ko da yake ba abun mamaki ba ne rashin sanin haka gare tunda ba sanin yadda ake yi ta yi ba. Gyaɗa kai ta yi cikin rashin abun yi. Gwaggo kawai a yi mata a ko da tsumma ne, domin na ji ana cewa ana yi da shi, tunda lokacin ya ƙure, in za a yi mata na yamma sai a samo ganyen ko. Yatsuna fuska ta yi gami da kau da kai. A ina kika taɓa jin an yi haka? Cikin sauri ta amsa mata, a rediyo na ji ana hira in mace ta haihu za ta iya wanka da tawul, ba dole sai ganye ba. Sakin baki ta yi tana kallon ta cikin mamaki. Iye, al'adun Yahudawa kenan kike nufi za mu koma yi? To ni dai ban san wannan falsafar taki ba. Ni dai a al'adata ta Hausa Fulani da ganyen dogon yaro na san ana wankan jego da wasu kuma dangin nau'ikan ganyayyakin, domin akwai wani sirri da suke ɗauke da shi. Ni ban san wani a yi wankan jego da tsumma ko tawul ba. Don Allah Gwaggo ki taimaka. Mariya ta tare ta ganin tana ƙoƙarin cinye mata lokaci da suke da shi har ruwan wanka ya wuce. Ni fa ba za ki saka ni yin al'adun Yahudu ba, in har ba za a samo ganyen wanka ba to ba da ni ba. Tana gama faɗin haka ta fara ƙoƙarin shigewa ɗakinta. Da sauri Mariya ta sha gabanta ta shiga yi mata magiya da rantsuwar cewa in ta yi mata wannan ba za ta sake yi mata ba ba tare da ganyen ba. Magiya sosai ta yi mata sannan ta yarda.
Mariya da kanta ta shiga ɗakin su ta riƙo ummanta, domin ita Gwaggo ta ce sam ba za ta taɓa jikinta ba. Haka da ƙyar da gumi ta fiddo ta daga cikin ɗakin, sai faman nishi take yi domin gaba ɗaya jikin ummanta a sake yake. Ba abin da take yi sai yadda aka yi da ita. A haka har ta isa ban ɗakin da ita kan wani dandamalin dutse da ke tsakar ban ɗakin da suke zama kansa suna wanka. Ficewa ta yi ta basu waje, ta koma can ƙofar ɗakin su ta zauna tare da zabga takumi. Abubuwa sai mata shawagi suke mara daɗi da armashi, kamar wacce aka tsikara. Ta miƙe da sauri ta yi cikin ɗaki can inda jaririn ke kwance, ta isa ta ɗauke shi gami da rungume shi. Tana jin wani iri a zuciyarta, tausayinsa take ji da yanayin da ya samu duniya a ciki. Ta tabbata yadda take rayuwa haka in shi ma ya tashi zai yi, sai dai ba za ta so haka ba. Za ta so a ce rayuwarsa ta fice daban da tata da take yi. Za ta so a ce bai fuskanci wani matsi ko uƙuba ta rayuwa ba. Za ta so a ce ya tashi cikin kwanciyar hankali da muradin farin ciki cikin duniyarsa, sai dai ba tabbacin haka za ta kasance sai wani iko na Allah, domin za ta iya cewa yanzu ya shigo ya ga rayuwar duniyarsa tun daga faɗowarsa ya fara ganin rikicin duniya. Nisawa ta yi gami da mai da shi ta kwantar, ta fice daga cikin ɗakin. Wani ƙaramin bawan wanka ta ɗauko ta zuba ruwan zafi ta sirka yadda take tunanin ba zai cutar da shi ba ko ya haifar mata da wata matsala. Ɗakin ta koma ta ajiye ruwan sannan ta ɗauko shi. Zuciyarta na faman bugawa, tana tsoron abin da zai je ya dawo, domin har ƙasar ruhinta tsoro ne fal ta yadda za ta yi wa jariri wanka, abin da bata san ya ake yi ba, amma dai za ta gwada ta gani domin ba za ta iya barin ƙanin nata cikin wannan yanayi ba. An haife shi kusan awanni amma ko ruwa bai gani ba. Tsunduma shi ta yi cikin ruwan cikin yanayi na faɗuwar gaba. Aiko sai ya saki kuka lokaci guda, da sauri ta zare shi. Jikinta na ta faman kyarma ta shiga kallonsa, idanuwansa buɗe sai faman lumshe su yake yi kamar mai jin barci. Sake saka shi ta yi, sai dai a wannan karon bai yi kukan ba illa ajiyar zuciya da yi. Hakan da ta gani ya ba ta ƙwarin gwiwar fara wanke masa jiki. A hankali ta ci gaba da yi, ko sabulu babu, sai dai ta wanke masa jiki sosai da sosai har sai da ta ji ruwan ya fara sanyi sannan ta zare shi daga ciki. Cikin kayanta ta ɗauko wani zani mai dama-dama ta saka shi a ciki ta nannaɗe. Kiranta ta ji Gwaggo Marka na yi, da sauri ta miƙe riƙe da jinjirin ta yi waje tsaye, ta tadda ita ta yi jage-jage da ruwa. Ki je ki fito da ita. Narnar ta yi da ido kamar mai son fashewa da kuka. Don Allah Gwaggo ki taimaka ki fito da ita, wallahi ba zan iya ba. Ɗazu da ƙyar na samu na fito da ita, kuma kin ga yaro ne a hannuna yanzu na gama masa wanka. Ai bata jire zancen nata ba, ta ji ta ɗauki sallar lami tana tafa hannu kamar wacce ta ga mugun abu. Mariya, wanka fa kika ce, ke yanzu har kin san yadda zaki wa jariri wanka? Nan da nan jikinta ya fara rawa, hawaye suka fara sankamo mata. Dama abin da take gudu kenan, abin da take tsoron faruwarsa kenan. Allah ya sa ba wani abu ne zai same shi ba. Allah ba ganganci na yi ba. Cikin rawar baki ta fara magana. Wallahi Allah ban yi ba. Cak ta tsaya da zancenta, ganin mahaifinta tsaye bakin ƙofa yana kallonta. Nan da nan faɗuwar gabanta ya ƙaru, musamman musamman da ta ga ya kafe ta da idanuwansa. Mai sauraro, duka-duka nan za mu ja burki, sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba don jin yadda labarin zai ci gaba da kasancewa. Mun gode. A ci gaba da kasancewa da Arewa Zone TV.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.